Ake faman nuna damuwa.
Me yasa kake son Khalisat?
Aiman, ba na iya ce maka ba. Amma a tsari na soyayya, shi so yana zuwa ne daga lokacin da ƙaddararsa ta zo maka.
Akwai dalilai da yawa. Ƙauna ce guda ɗaya tak.
Kaga, da Allah mu bar wannan maganar. Mu je mu yi abin da zai amfani lokacinmu. Domin tun da ka zo gurin nan Aiman, nake ji a jikina kamar warakata ta zo.
Samir, wane mataki ka kai a cikin soyayyarta?
Ba zan iya misaltawa ba, Aiman, amma tabbas ina jin Khalisat a cikin jinina. Na tabbata kuma ba zan moru ba in babu ita. Abin da yasa na ce maka haka shine ina jin duk wani motsin Khalisat yana gudana a cikin jinina. Wallahi Khalisat ita ce walwalata, Aiman.
Za ka iya ɗaukar kowane ƙalubale a kanta?
Shakka babu, a shirye nake na jure ko menene. Wuya ko iska, duka da zagi ba zai gujar da ni daga san Khalisat ba. Ruwa ko iska ba zai dakatar da ni daga soyayyar da nake yi Khalisat ba.
Za ka samu.
Ta wace hanya, Aiman? Ta yaya?
Ka yi tambaya mai kyau. Kai mai dukiya ne. Ka yi amfani da dukiyarka domin ka samo soyayyarta. Tana da wani saurayi guda ɗaya wanda duk duniya shi kaɗai take so. Shi kaɗai take ji da shi tamkar rai da numfashi. Tunda Allah ya hore maka, sai ka yi amfani da dukiyarka domin samun biyan buƙatarka.
Ban fahimce ka ba.
Me kake ci na baka na zuba, Alhaji Samir? Ai tun da muka haɗu, insha Allah za ka yi alfahari da haɗuwarmu. Ka saurare ni da kyau. Yanzu za ka samu amsarka ta farko a cikin jarabawar soyayya.
Alkawarin
Wallahi Umma ya dame ni, ya takura min.
To ya zaki haƙuri zaki, ki san kowane mutum da yanayinsa.
To Umma, me amfanin son mutumin da baya son ka?
To shi so ina ruwan shi da wannan ƙalubalen. Kawai abin haɗuwar jini ne, idan ya riga ya haɗu fa shi kenan an gama.
Umma, wannan jinin ba zai taɓa haɗuwa ba.
To Allah ya tabbatar da alheri, Allah kuma ya zaɓi mafi alkhairi. Ba zan miki dole ba. Don da kike so ni ma shine zaɓi na.
Shi yasa nake alfahari da ke a matsayin mahaifiyata. Allah ya bar min ki, ya ja da kwaninki.
Amin Khalisat. Ai ke ci abin alfahari, abar alfahari na. To wai ina sirikin na yake?
Kana nufin idan na aikata haka zan samu zuciyarta?
Ka daina shakka akan haka. Domin ni tuni ma ina ganin ka same ta.
Idan har wannan abin ya kasance, idan har mafarki na ya zama gaskiya, ka sani cewa sanadin kai.
Gaskiya ne, ni ma zan yi alfahari da haka.
Ina so ka sani daga yau, idan har wannan abin ya tabbata, kai ma kana da tukuici mai tsoka daga gurina. Aiman, lafiya?
Kaina ne na ji yana ɗan sarawa sama-sama.
Allah baka lafiya. Amma ka sha magani fa, ka san ciwon kan nan da yake damun mutane yanzu sai a hankali.
Kar ka damu, zan sha.
Good. Na gode sosai. Kuma zan yi amfani da shawarar da ka bani insha Allah. Na gode.
Bawan Allah, dama kai ne kake nema na?
Ni ne nake neman ka.
Gashi kuma ban shaida ka ba.
Gaskiya ne. Na san baka san ni ba, amma ni na san ka ƙwarai da gaske.
Allah dai ya sa lafiya.
Lafiya kalau. Na zo gurinka ne domin mu zauna mu tattauna wata magana mai muhimmanci.
Ina jin ka.
Sunana Samir. Saurayin da a tarihin rayuwata ban taɓa neman wani abu na rasa ba. Allah ya ɗaura min son Khalisat a cikin zuciyata, kuma na ji duk duniyar nan ba abin da nake da burin mallaka da ya wuce ta.
Me kake nufi? Khalisat tawa ce ni kaɗai, kuma duk duniya ma sun shaida haka.
Na sani, hakan ne ma ya sa na zo gurinka domin mu san abin yi.
Ban gane ba.
Malam Anwar, kowane ɗan adam yana da ƙaddararsa da Allah ya ɗora masa. Wasu sun fahimci haka, amma wasu ba sa gane haka. Ina neman wata alfarma guda ɗaya a gurinka.
Ina so ka sayar min da soyayyar da kake wa Khalisat. Daga ₦1 zuwa naira miliyan 1 zan baka, ka ƙyale min Khalisat, saboda Khalisat matar manya ce.
Illar so bakin gani takan haifar aita watsuwa, rashin daidaito kuma yakan sauya rayuwa. Ga wani yayi Kan so.
Wannan kuɗi. Karɓi mana. Na san wa'annan kuɗaɗen za su rage maka raɗaɗin da za ka ji na rabuwa da Khalisat. Malam Anwar, na san kana cikin buƙatar wa'annan kuɗaɗen, ni na sani. Kuma wa'annan kuɗaɗen na san sun fiye maka wacce tsaleliyar yarinya ko? Karɓi wannan kuɗin, Anwar. Na san za su rage maka raɗaɗin da zai zo ya dame ka a cikin zuciyarka na rabuwa da Khalisat. Ashe duk ikirarin da kike akan san da Anwar yake miki ƙarya ne? Ashe yanda kika bashi gaskiya da riƙon amana, shi ba zai iya aikata haka akan ki ba? Ashe yadda kika sa a ranki cewa za ki iya sadaukar da komai naki saboda Anwar, shi Anwar ba zai iya aikata haka akan ki ba?
Me kake nufi?
Anwar baya son ki. Baya son ki, Khalisat.
Kar ka sake gaya min wannan magana. Kar ka sake gaya min wannan shirman banzan naka, bana so.
Mutumin da ya yi wa soyayya ki farashi, mutumin da ya ɗauki soyayya da kike masa ya sai da min ita, na ɗauki kuɗi na bashi, ai babu wani sauran abu yanzu. Babu wani sauran tarihi da ya rage ke da shi na soyayya. Khalisat, babu shi. Ni kaɗai ne na dace da ke, saboda ke kika dace da ni ma. Khalisat, kin ga, ki haƙuri. Ban zo nan don na tada miki hankali ba. Ban zo nan don na ga hawaye yana zuba a fuskar ki ba. Gaskiya ne, Anwar ya ci amanar ki. Saboda ya bayar da abin da kuɗi ma ba zai iya sayan sa ba. Saboda san kai da kuma san zuciya irin tasa. Ya bani mamaki. Shi kenan, kin ga yanzu ba ku da wani sauran tarihi ke da shi. Kun daɗe kuna gina soyayyar ku. Ya gurguje muku duk wani farin ciki na soyayya ke da shi.
Tarihin soyayyarmu ba zai taɓa rushewa ba har abada. Duk bakin da ya furta so da safe, idan ya dawo da maraice ya ce ya furta kalmar ki, to ƙarya ne. Zuciyata ta ɗauki da kwan soyayya na tsawon lokaci, saboda haka babu gurbin ƙiyayya a cikinta. Ya kamata ka gane.
Bakin labari ya same ni da sanyin la'asar, wanda idanuwana da kunnuwana sun kasa jura hakan. Idona da zuciyata sun kasa gasganta hakan, domin ni taka ce.
Kungo, karɓi kuɗinka, domin dauɗar duniya ce, babu wata amfani za ta iya min a rayuwa. Khalisat ta wace kuma ta fi min wannan kuɗin. Karɓa! Karɓi kuɗinka.
Kai nake so, Anwar, ba ni da madadinka a cikin rayuwata.
Ke ce muradina kuma ke ce farin ciki.
Kai ne muradina kuma kai ne sirrin ruhina.
Khalisat. Khalisat. Wallahi ƙarya ne. Dole sai na raba ku. Ko zan yi yawo tsirara sai na muku farraku kai da Khalisat. Khalisat da ni ta dace ba da kai ba.
Alkawarin